Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, kamar da muka saba kawo muku zafafan update. So kamar da kuke kallo, wannan JCRN sun kawo wani update mai zafi a nan gurin. Wanda in dai ka shigo cikin JCRN naka, so yana da kyau ka tsaya ka karanta wannan abun, a nan ne zaka fahimci me suke nufi. So a nan gurin dai abun da suke nufi, suka ce invite any user to complete KYC to receive a $20 bonus. Screenshot the UID and contact customer service to claim and also to get a lucky spin with a 100% chance to win. Abin da suke nufi a nan gurin shine, suka ce duk wanda ya yi sabon gayyata, bi ma'ana ka gayyaci mutum, za su baka kyautan $20. Wannan $20 din zaka iya screenshot ɗinta, ka yi screenshot ɗin UID naka, ka tura wa customer service nasu. Bayan ka tura musu, sannan za su iya baka dama da zaka iya chance, sannan ka yi lucky spin, ka ɗan yi spinning, wanda zaka iya samun 100% chance kuma ka yi winning. Sai suka zo suka ce number 2, requesting a withdrawal salary. Suka ce when requesting salary withdrawal, lokacin da ya kamata ka yi ka tura request na cire kuɗi na salary naka, the system will verify whether the user or their downline has violated any rules. Sannan wannan za su shi wannan system din, wato wannan na'urar za ta tabbatar da ta duba ka cancanta, sannan kuma za ta duba mutanen da aka ƙayyadarce maka, wanda an ce kamfanin tana neman mutum 10 a ƙarƙashin ka. Za ta bincika ta gani shin wa'annan mutanen da ka kawo su sun cike ka'idoji da kamfani ta rubuta ko kuma ba su cike ba. Sai suka zo suka ce if the registration false identity, wato idan har aka samu downline ɗinka sun yi registration, wannan sun yi irin fake register, self referral, whatever dai haka. To sannan kuma suka ce submission or random task, wanda mutum zai iya shiga kawai dinga yin task randomly haka. Sannan suka ce screenshot upload and detected a violated will be permanent banning and disqualified from any receiving payment. Idan suka duba wannan task naka da ka je ka yi, baka dora musu hoto mafi sahihanci wanda suka dora maka akan kai task ba, irin ka ɗauki hoton wani ko ka saka ko kuma ka yi musu irin yadda ka ga dama, to kamfani wannan na'uran za ta kulle account ɗinka, za ta kulle account ɗinka gaba ɗaya, sannan kuma za su hana ka karɓan salary naka. Sai suka zo suka ce a number 3, need help, please contact online support. If JCRN Matthew is busy, please feel free to reach out of any other available customer service. Suka ce muku idan kuna neman taimako kuma mafi gaggawa a nan gurin, so za ku iya taɓa customer care nasu. Wannan shine sunansa Matthew, amma idan yana busy za ku iya zuwa ku duba duka kwastomomi nasu da suke kan online, sai ku je ku duba. So ka danna confirm idan ka karanta. So ga yanda ake duba customer nasu: zaka ja wannan line wajen wannan alaman waya dinan, zaka taba. So kowanne gashi. Wannan shine Matthew da suke magana, shine number one. Idan bai baku ansa ba, ga sauran nan duka. Wannan duk customer care nasu ne. Sannan abu mafi amfani shine duk sanda ka zo kana neman inda zaka yi wannan spinning din, shine wajen promotion din. Zaka shiga gurin promotion, a nan za ga inda aka ce ma start. A nan gurin ka lura, za ka kana da 1 ko 2, sai ka taba. In baka da shi ma, ka danna, zai nuna ma sai ka gayyata. So kamar yadda za ku duba kuma, za ka zo nan gurin mine ɗinka, ka zo wajen mine ɗinka, ka tabbata da nan gurin kamar yadda kuke kallo, ka tabbata da kana da credit score. Wannan shine credit score. Credit score naka ya kai kamar 100 at least, inda za ka zo ka duba shi, gashi na a nan gurin. Sannan ka duba downlines ɗinka, team ɗinka, sannan kuma da dai sauransu. Abinda za ka fara duba a nan gurin, ka tabbata da kana da credit score. Wannan credit score din shine zai baka shi ma. Kun ga bayanan da suke a gurin, suka ce mene? Suka zo suka yi bayani a nan gurin, sai ka natsu karanta. In ka karanta, a nan ne zaka fahimci menene amfanin wannan credit score din. So wannan kenan. Da haka Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. A ci gaba da ƙoƙari, aiki kuma yana tafiya da kyau. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya.